Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin Matar Mijinta a satin da ya gabata.
Lafiya?
Lafiya galau. Kiran waya da caja ta a nan wurin shine abin da ya fi muhimmanci a tattare da ke.
Idan da a ce zan ba da labarin soyayya ta ban mamaki, to sunanki ne kawai ke da Umar kuke faɗo min.
Tun ɗazu mun zauna muna zaman jiran su tun kafin Juma'a har aka yi la'asar, yanzu gashi an kawo goshin magariba, amma har yanzu ba su zo ba. Wayar da muke magana da su kuma a kashe take.
Safiya, kirawo lambar Faruk.
Ita ma ba laifin ba ne ba. Yadda mu muka zo da lamari na gaskiya, ita ma da haka ta kawo shi. Shi ɗin kawai shi ne.
Abokina daɗe yana bani labarin ki. Aƙalla idan muka zauna zai kira sunan Safiya ya kai su 90.
So 90 kauce fa? Anya baka rage ba kuwa? Kuma ba fa tare mata hanya ne ba. Ita ce take wannan noke-noken, kuma na gaya mata ta saki jikinta. Ke ba irin sirkan nan da za ta sha wahala da su ba ne, tun a waje na gaya mata. Shine take ta wannan raba-raban.
To amma an banda abinka, a kunya ado ce ga dukkanin mace ta gari.
Umma ki tana har muka zo ni da shi kika haɗa mana ruwa, kika haɗa mana lemo muka sha. Kin tuna a nan gurin? Kika shimfiɗa mana tabarma a nan? Kika zauna, ya zauna ni kuma na zauna a nan har nake jin kunya, kika ce ai ya kamata mace ta zama mai kunya.
Bayan Allah, ina ga dai ko dai batan kai kuka yi, amma ba dai nan gidan bane ba. Ai ita inne ƴaƴanta mu uku ne duk mata, kuma duk tai mana aure. Sai dai in batan kai kuka yi gaskiya.
Matar mijinta, aminci da yarda. Matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta.
Muhsin, sannu. Da kake so yanzu?
Safiya Habib.
Me kace?
Safiya Habib.
Matar miji da shi alaƙa ce marar biyu.
Ban ji abin da kace ba fa sosai.
Safiya Habib.
Za a tarwatse jinin rodi da ya tsayo. Don zuciyar da so ta karɓa har ta mamayo. Ta zama kamar ruwa a kwaɓa ba a raba su gaskiya.
Abba, yaya? Ba sauƙi. I will call you back. Zan kira ka.
Sannu, kin ji? Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Yanzu me abin da yake damun ki?
Jiri nake ji da ciwon kai.
Jiri? To, ina ne yake miki ciwo, akan wani site? Sorry, kin ji? Zai daina insha Allah. Allah ya sa ba ta tsoron allura.
A'a, ba ta yi.
To, yanzu za a yi mata allura, insha Allah za ta yi bacci. In ta yi bacci ta samu relief, kan zai daina ciwo.
Allah ya sa.
Amin summa amin. Ki yi haƙuri, ki cire damuwa, kin ji? Yawwa. Alhaji, minti 2 da Allah za mu yi magana?
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi, kafin a cin ma'arashi sai an ga akasi. Haushi da mai da martani ko babu ba'asi, sai masu nuna ƙi gaba ko sun haɗe ya tsintsiya.
Shin wai da gaske ne abin da ya faru tsakanin Safiya Habib da Umar Faruk?
Malam, ya dai?
Lafiya ƙalau, malama.
Har ka ƙura min ido sai kallo na kake, kawai kai abin da ke gaban ka mana.
Ake ce abin da yake gabana. Saboda a rayuwata babu abin da ya kai ki muhimmanci a tattare da ni, Safiya.
Ita ma babu abin da ya kai ka muhimmanci a yanda take bani labari.
Aisha Bala kenan. Ita ce babbar ƙawata.
Allah sarki. Sanninki. Na da ina jin labarinki, amma Allah bai taɓa haɗa mu da ke ba sai yanzu. Allah ya haɗa mu.
Ni kuma duk biyun na daɗe da sanin su. Shi yasa na faɗa maka abin da baka sani ba a kanka.
Zuciyata ba ta da kwanciyar hankali idan ban ga Safiya ba. Haka duk lokacin na kwanta na waye gari, in dai ban sa ta idona ba, to a wannan rana akwai matsala.
Ina muku fatan farin ciki mai ɗorewa na har abada.
Muna godiya.
Thank you.
Wai me yake faruwa ne haka?
Matar miji da shi alaka ce marar biyu. Ya za a tarwatse jinin rodi da ya tsayo.
Alhaji, yarinyarka ta samu facial attack a cikin zuciyarta. Sakamakon wani abu da yake damunta a cikin zuciyarta ko wani abu da ta ɓoye shi a cikin zuciyarta bata bari wani ya sani ba. Already dai yanzu an auna arziki ta dawo normal a halin da take ciki.
Heart attack.
Yes. So amma akwai abubuwan da sai an kiyaye. Shi yasa na nemi ganawa da kai a matsayinka na mahaifinta.
Dakta, kamar me za a kiyaye?
Da farko dai akwai buƙatar a binciko abin da yake damunta. Sannan idan da hali a magance mata shi idan har wannan abin bai saba wa shari'a ba. Sai magunguna za a rubuta maka za ka dinga bata tana sha in Allah ya yarda in dai ta bi dokan maganin ta cire damuwa a cikin zuciyanta ta kwantar da hankalinta za ta dawo daidai. Idan aka ci gaba da samun irin wannan matsala Alhaji, gaskiya za a iya samun ciwon zuciya na dindindin ko kuma asarar rai.
What?
Yes.
Asarar rai fa? Ban san ta yaya yarinyar nan za ta iya manta da wannan abun a nan kusa ba. Kuma idan har wannan abun ya tafi, za ta iya samun babban matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, kar ka bari damuwa ta dame ka Alhaji. Abin da Allah ya nufa ya riga ya faru. Kuma ba mu da wata makawa akan abin da Allah ya kaddara mana. Sannan kuma Alhaji, magana aikin nan an riga an kammala, kawai kai muke sauraro.
To dama wannan kawai nake so in ji. Wannan kawai nake so in ji. Me labari?
Al-Yusra Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna A bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Matar mijinta. Daure dai na kuka kin ji matar mijinta. Share hawayen idan kikin ji matar mijinta. Matsala tana da iyaka kin riƙe kar ki manta. Kaddara gadon mai imani takan hau ta kwanta.
Babu wani abu a duniya wanda kuka ya taɓa yin maganinsa. Safiya.
Zuciyata zafi take, wallahi kamar ta fashe.
Barta ta yi kukan, domin tana da dalilin yin kuka. Na amince ki kukan, tunda kina da dalilin yinsa. Amma ina roƙonki bayan kin share hawayenki, ki cire wannan yaron a ranki.
Me yasa kai tambayar da ka riga ka san amsanta? Har abada Safiya ba za ta taɓa manta da Faruk ba.
Idan har kika ci gaba da kuka, za ki cutar da zuciyarki har da mu iyayenki. Tashi ki zauna. Me za ki ci a kawo miki?
Na ƙoshi.
Ba za ki taɓa rayuwa babu abinci ba. Me kike so a kawo miki ki ci, Safiya?
Ummata, me za ki ci a kawo miki?
Jiya na so in je asibiti. To amma sana ma na gama can zan je Funtuwa. Shi ne kawai sa ban ƙwallo ka gani ba.
Gaskiya ne, babu komai wallahi. Dan ni yanzu abin da ya fi damuna ban da wota irin na mata, ta yaya mutumin da ya yaudare ki, ya lalata miki tunanin rayuwarki, A ce kuma wai har yanzu ita tunaninta yana kan shi. Wannan wani irin wata ne irin na mata.
To gaskiya ba wai wata bace ba. Wannan ɗaya ke daga cikin irin rauni da suke da shi. Ita ɗan Safiya yanzu abin da ya rage mata kawai addu'a da kuma nasiha. Shi kenan abin da ya rage.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu sai ban taka muhimmiyar rawa wajen saita mata tunaninta. Tana buƙatar ta fita waje ta samu ta yi hira, ta yi komai yadda za su ba ta manta da abin da ya faru a baya. In ban da haka fa ba mafita. Wanda kawai zai ɗauke hankalinta ta dawo daidai.
Gaskiya ne, insha Allahu Rabbi za mu yi hakan. Domin yadda ka faɗa, tabbas tana buƙatar ta yi mu'amala da mutane, ta kuma shiga cikin ƙawayenta, ta yi hira da su don ta samu sauƙin abubuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allahu Rabbi za a yi hakan.
Allah ba da sa'a.
Insha Allah.
Allah ya taimaka.
Matar mijinta ce jure da wuya, mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta ce jure da wuya, mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Alhaji, ya kamata a zubo maka abinci ka ci kafin ka shirya ka fita kasuwa. Insha Allahu, nan gaba kaɗan komai zai daidaita.
Na gode da irin ƙoƙarin ki Hajara, amma ba na so a riƙa yin nisa da ita.
Insha Allahu.
Sai dai yanzu kafin in tashi in yi wanka, don Allah ki koma wurinta.
To.
Zai daka shi. Ba a karo da kwai da kamfa kwai ya sha ashe. Mugun bakin hakar kumurci ko makarkashi baya tare rabo ga mai shi magana guda ɗaya.
Yauwa, alhamdulillah, komai ya yi kyau. Yanzu jikinta ya samu sauƙi sosai. Mun sa mata pacemaker a cikin zuciyarta kamar yadda na sanar maka a baya. And I think insha Allahu za a iya kaiwa shekara 8 zuwa 10 before ta ƙara zuwa a ce za a duba ta.
Ok, to Allah ya ba ta lafiya.
Amin, amin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Na gode.
Kar ka damu, yanzu jinya ce kawai ta rage mata. Amma an yi nasara, aiki ya yi kyau sosai. Insha Allahu za ta samu lafiya. Alright.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Okay, kar ka damu.
Mun gode.
Hold on.
Masha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana.
Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Ranki ya daɗe. Ke ce kika ce na zo. Na zo kuma na ga kina hahaɗe rai. Ba na buƙatar irin haka.
Wani abu ne yake damuna, Zakiru. Ka yi haƙuri.
Damuwarki damuwa ta ce. Amma idan ba damuwar kuɗi ba ce ba.
Na sani. Shi yasa ma na kira ka.
Ba na sauraron ki.
Ka san wannan?
Ban gane shi.
Zakiru, wannan bawan Allah da kake gani sunan shi Umar Faruk.
Ok.
Saurayin ƙawata Safiya Habib ne, wanda take masa wani matsanancin so wanda ban taɓa ganin irin shi ba. Na yi tunanin ma ko ya asirce ta ne. Daga baya kuma da na ga irin son da yake mata shi ma, kawai sai na ce Allah ne ya haɗa jininsu.
Masha Allah.
Inda matsalan take shi ne, daga ranar da ya alkawari iyayensa za su kawo kuɗin aure gidansu Safiya, ba a sake jin labarinsa ba, daga shi har iyayen nasa. Kuma duk wata hanya da za a gan shi a kulle take. Sannan kuma duk wasu mutane da suka san shi a yanzu suna maganan ma ba su san shi ba.
Gwarawa. To yanzu ni me dalilin zuwa na ƙofar gidanku?
Ina so don Allah ka nemo min wannan mutumin duk inda yake, da kuma dalilin da ya sa ya yaudari ƙawata. Zan tura maka hotonsa da namban wayan shi da gidansu kuma da muka je, sannan kuma da gurin abokin shi da muka je mai kafe zan tura maka.
Fine.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah.
Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Duk lokacin da yake son ki gani in kin tashi kawai ki rintsa idonki kawai sai ki imagine sai ki ga gani nan a kusa da ke kawai za ki gani.
Kawai.
Eh.
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi, kafin a cin ma'arashi sai an ga akasi. Haushi da mai da martani ko babu ba'asi, sai masu nuna ƙi gaba ko sun haɗe ya tsintsiya.
Wai ko dai ba kya gani dole sai kin sa gilas ɗin nan?
Kayan da ka sa sun maka kyau. Fararen kaya, takalmi baƙi, agogo baƙi. Ka yi kyau sosai, Habibu.
Na gode. Amma tambaya daban kuma amsa daban.
To yanzu da bana gani sosai, ta ya za in gane kayan da ka saka?
Kuma haka ne fa. Kin canka daidai.
Kawai dai gilas ɗin yana taimaka min saboda tun ina yarinya na ɗan samu matsalar ganin, amma ba wai irin sosai ɗin nan ba.
Allah sarki. Haka ne gaskiya. Shi kanshi gilas ɗin na san zai yi alfahari da ke matsayinsa wanda ya kasance tare da ke.
Shi gilas ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Ni yanzu babban tashin hankali na shine in tashi in ga idona bana ganin ka. Shine matsalata.
Da kin ga duk lokacin da yake son ki gani in kin tashi kawai ki rintsa idonki kawai sai ki imagine sai ki ga gani nan a kusa da ke kawai za ki gani.
Kawai.
Eh.
Allah ya sa maganarka ta zama gaskiya, Habibi.
Matar mijinta. Daure dai na kuka kin ji matar mijinta. Share hawayen idan kikin ji matar mijinta. Matsala tana da iyaka kin riƙe kar ki manta. Kaddara gadon mai imani takan hau ta kwanta.